Human leader tana cikin gidan nan, to za gaya mata abin da ya cike cikin zuciyata, farin ciki taƙim a zuciyata.
To kai sa ina cikin gida.
Yau.
Idan gari kenan.
Ɗan Doguwa ɗan Ado, ɗan Doguwa ɗan Ado.
Idan gari kenan na Honorable ɗan Ado na Doguwa.
Right Honorable Alasan Ado Doguwa Dingayi.
To ai da mun fitowa ne yanzu haka, wannan fitowa da ne canza ne. To amma me ke tafe da kai?
Right Honorable Alasan Ado Doguwa Dingayi. Gaskiya mutumin nan ba abin da za mu ce man mu dai a ƙauyen nan da karkaran nan da lungu da saƙo sai da Ya nemo wa iyayenmu aiki.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya.
Ya ɗau ƙannenmu da yayyenmu ya kai su makaranta.
Sosai ma kuwa.
Ya ciyar da mu baya gajiya. Makarantu a cikin garin Doguwa da Tudun Wada babu ƙarancin su. Asibiti yanzu an daina cuta fa. An ma daina cuta. A yi
Ɗan Ado ya taimaki matasa, ɗan Ado ya taimaki mata, ɗan Ado ya taimaki almajirai, ɗan Ado ya taimaki marayu.
Kin san injin markaɗen na fa?
To injin markaɗe, a'a, injin saƙa, ya keken ɗinki, duk ya ba wa mata, ya ba mata jari.
Yanzu ba ɗaki jin gaya maki tun da kana adara abin da ya kela ya tafi burin iyan ko kamar za ki tafi abin nan abin nan Doguwa, in kelo kamar za ki je Tudun Wada nan dajin Falgore, gaba ɗaya yanzu Fulani masu ma warkajami suke.
Gaskiya ne.
Bohal a 'yan shekarun da ya wuce na san dai bohal ta kai 3,000. Yanzu a wannan lokacin wuta gidan kowa da wuta.
Da kyau.
Ya ce a ja wuta, kuɗin wutan ma ce an yafe kowa.
Kyau.
Wannan mutumin mu sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi kuma Allah ya biya masa.
Saboda ni human leader ce, wani abun ma ban san ne ba saboda ina cikin gida.
Ai, tun daga
Sai a zo mun da labari. Ku ne idan gari na Honorable ɗan Ado.
To ai da ake jini da zuwan da nema dan Allah ku ne masana siyasa, me zai hana ɗan Ado a ce kawai ya daina fitowa takara ai tai?
Yau Honorable ɗan Ado Dingayi, maimaita, maimaita.
Kayi mun gani.
Huɗu sau huɗu.
Ɗan Ado. Ai ba Bature yake cewa 4 plus 4 for equal to dindindin.
Yawwa.
Yawa.
4 sau 4.
A tara da huɗu for equal to dindindin. To yanzu ina zaki?
Eh to daman zan ne in ci gaba da yaɗa manufa. Yawwa, batun wani zaɓe, wani aje a sai ana wani sa ƙuri'a, kawai ya maimaita, babu wani ya mai da shi a Ya ringa maimaitawa, ba wani batun wai wani batun wannan.
Kin gano manufa ta kenan. Wallahi ni ma na daɗe ina mafarkin ya
To shi sa nake so na bi gida gida, loko loko, sako sako, in kungun matasa na gani in musu bayani, idan mata na samu in yi cikin gida ne, tunda ni mace ce zan shiga wannan sa a yi mun wani kuma ne da kaina.
Allah ya saka miki da Allah
Batun zaɓe babu. Kawai a bashi a kujerarsa ya maimaita, ya riƙa yi, ya riƙa yi, ya riƙa yi, ya riƙa yi shakundam.
Allah ya miki albarka. To yanzu ai yanzu aikin sa ma mu yanzu ba za mu ce mu fa yanzu kawai da dan mu muke ce masa, to yanzu ai hawa huɗu sai dan baiwa.
Gaskiya ne.
Sai dan baiwa. Ai ɗan Ado Allah ya taimake mu, mu dai ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Ai shi sai ne.
Idan gari aku kun bin mu lallekawa, ku shiga can, ku shiga nan, dake ku maza ne, mu kuma mata ne
Yanzu kin ga zawarawa ce suke sai ɗan Ado, matan aure sai ɗan Ado, ƙananan yara sai ɗan Ado, almajirai sai ɗan Ado.
Ƴan mata
Ke duk wata mace kin ga yanzu irin taimakon da yake wa 'ya'yanmu, in yakka ta isa aure za a yi mata kayan ɗinki, za a yi mata kayan ɗaki, kuma za a yi mata karikitai mara adadi. Yanzu kanwa ta faɗan nan ina cewa ke sai ta ce all right. He da na je na duba wani ɗan uwa na cewa mai all right, wai abu yayi daidai. Eh, to yanzu bara in Allah ya ƙara miki lafiya.
Idan gari na Honorable ɗan Ado.
Ƙarayi ɗan Ado, ƙarayi ɗan Ado. Ai mu ba abin da za mu ci Allah sai dai godiya.
Shikenan.
Bara in je nan Adara.
To shikenan, sai ka dawo.
Zan je Ruruwai ma in Allah da zan shiga lungu da sako an yi bohal. An ce ni zan kula da bohal ɗin na ruwa. Ka san akwai gida 300 da wani abu da aka ja wuta. Shi ma ni na je na gano. Bara in je.
Ba matsala, da lafiya. Yawwa, ni ma tafiya zan yi in je na ci gaba da shiga loko da sako na gidaje da nake so na ba da bayani. Ka gane?
Ka zo da mutuncinka.
Sai ɗan Doguwa ɗan Ado.
Marke ka ci uban tari.
Dallatin kan giwa akai.
Assalamu alaikum jama'a, ni ce mai suna Stella SS. Ina goyon bayan Honorable Alhassan Ado Doguwa da Allah ya sa ya daɗa maimaita, Allah ya sa ya zama wani abu nan gaba saboda mu ma mu more shi.
Ciyaman, ina gajiya? Eh, a'a, da birin-birin. Eh, da birin-birin da Shuwaki da Yaryasa. Duk wannan garuruwan da kake ji da ganin shauran garuruwa gaba ɗaya kowa mun fita haƙinsa. Da na ta'ala.
Yawwa.
Ka gane ko? Da Shuwaki. Duk mun gama da su, aiki ya inganta. Da Allah baran dan amsa waya ga Umar Lida na ta zo na ganta a fusace. Umar Lida.
Injiniya Sa'idu Fanyago.
Gani.
Haba, yaya haka? Menene haka? Eh? Aikin ku mai inganci, mai kyau, Wanda mutane suke amfana da shi. Amma yanzu a ce saboda Allah kwa je ku yi mana bohol tuka tuka lalatacce ya lalace, ƴaƴanmu suna shan wahala, mata suna shan wahala, da ƙyar sai mun je wani gun za mu samo ruwa. Haba haba, a matsayin na women leader kullum sai an zo gida an tuhume ni ya aka yi mana irin wannan tuka tukan. Ya ka na'am.
Umar Lida, wai a ina tuka-tuka taki taki?
Tuka tuka na nan baya, idan ka tafi ka tafi ka tafi zaka haura kan tudu, a nan aka yi tuka tukar.
Ayya, ai Umar Lida, nan gurin ai ba yankin kula da Adodo Alasan Ado Doguwa ba ne. Ai nan kin tsallaka yankin Saminaka.
Ko na da saboda ku dai na san aikin ku mai inganci ne, mai nagarta, wanda mutane suke amfana. To amma kuma sai abin ya bani mamaki, na ce to amma ba zan yi kasa a gwiwa ba, zan zo na tambaya na ji ba a si menene.
Ki fahimta, Ado Doguwa yana wakiltar Tudun Wada Doguwa. Kuma duk ƙauyukan nan da suke wannan gurin, kin fahimci, ba inda ba mu yi ingancin bohol ba. Duk bohol ɗin da zaki ga ta Alasan Ado Doguwa, Mahadi Gature ne, sama da shekara 10 zaki ga karkar, shi yasa kika ya samu dama kujerarsa har sau uku, yanzu muke sa ran zai ƙara yin ta huɗu. Ni a matsayina na injiniya Sa'idu Fanyamu, ina iya yi na wajen ganin cewa ya man amana kuma na tsare amana tsakanina da Allah, domin duk abin da zan yi ina tsoron daga haɗuwata da Allah, yasa nake masa abu mai inganci.
Maimaita. Yawwa.
Wannan dalili yasa duk aikin mu ya fita zakka. Makaranta in zaki zo ki ga daga Tudun Wada zuwa Dogo zaki ga ta bambanta da shauran lokal gamma. Haka idan asibiti ne zaki ga ya bambanta da shauran lokal gamma. Ke hatta a majalisar tarayya idan gwani na ya tashi, Alasan Ado Doguwa ya tashi, daban yake, turancinsa daban yake, motion ɗinsa daban yake, duk kawo dokoki da kudur da duk daban yake.
Gaskiya ne.
Shi yasa ba shi da na biyu, shi kaɗai ne Alasan Ado Doguwa. Kuma bulaliya ce, ina gaya miki, ba ma a majalisar ba, ga duk mutum mara gaskiya mai cin hanci da rashawa, Alasan Ado Doguwa he ya zane shi. Alasan Ado Doguwa na Baba Buhari ne, Alasan Ado Doguwa na Baba Ganduje ne, Alasan Ado Doguwa na mutanen Tudun Wada da Doguwa ne.
Haba, ka ce mu ma mata ya tanada mana wani abu muhimmi da zai mana. In ci gaba da bayani a sauran matattaku.
Alasan Buhari yana buƙatar irinsu a matsayin majalisa, domin hankali kwancen aka kawo motion abin da zai taimaki talaka, Alasan Ado Doguwa kai tsaye zai ba da gudunmawarsa.
Gaskiya ne.
Alasan Ado Doguwa akwai kishin al'umma, akwai kishin ƙasa, akwai kishin jiharsa, akwai kishin yankin Tudun Wada da Doguwa.
Ai, kai ko na ji, ko na ji.
Ina gaya to wannan kaɗan kenan daga cikin haka.
Ya tanada mana mata aikin yi, ya tanada wa zaurawa, ya tanada wa iyayen marayu, duk ya ba mu aikin da za mu yi. To ka ce kenan in ranka in shiga gida gida in tara mata ne musu bayani, hankali na kwance, kuma dama na san me yi ne.
Haka ne.
Yayi sau ɗaya, yayi sau biyu, yayi sau uku, zai huɗu. Ni a shawarce ma ba ma sai an yi zaɓe ba, kawai ya wuce ya ɗora akan kujerarsa ya maimaita ya maimaita dinga yi.
Shi kenan wannan magana.
Kaga inda ya gyara tituna na cikin unguwa loko kalkal.
A'a. Kuma in Allah ya so da a matsayina na injiniya Sa'idu Fanyamo, zan iya bakin ƙoƙari ya wannan bohol din domin yan can gangara, ba dai yankin Alasan Ado Doguwa ba ne, amma zan yi amfani da dama ta da iko na da kwarewa ta don mu je mu gina musu bohol irin tamu ingantacciya.
Yahu. To shikenan, alhamdulillah, alhamdulillah.
Su ma jama'a da suke makotaka da mutanen Kaduna su amfana da jagoranci da wakilci irin na Alasan Ado Doguwa.
Tunda mu ma namu suna tsallaka su ɗebo ruwa can.
Kwarai kuwa, yanzu ina son in je Yaryasa, zan je in ga abubuwan da suke gudana, domin an gaya mun suna son su sa shi dan majalisar tarayya mai wakiltar Tudun Wada da Doguwa, Alasan Ado Doguwa, su sa shi a ido don su yi masa godiya. Dura a haba,
To amma tare da ni za a je kafa da kafa. To ai ni ma sai in je in samu wani bayani da zan musu.
zo mu tafi.
To shikenan, mu ranka ya.
Shi kenan mu tafi.
Ni ne ɗan Azumi Baba wanda aka fi sani da Kamaye Awon Igiya na cikin Daɗin Kowa. Ina goyon baya na Honorable Alhaji Alasan Ado Doguwa, da fatan Ubangiji Allah ya sa ya maimaita, ya maimaita, ya daɗa maimaitawa. Wata rana insha Allahu mu ji jiniya a bayansa. Makiyansa kuma Allah ya sa su zama National Double Sorry Authority.
A gaida Alasan Ado Doguwa bai yi halin kushe ba.
Ta sai ɗan dogo waɗan ado.
Jirgi kafi gaban jaki.
Idan latin kan giwa aka yi maka sarki.
Allah ya sa in gashi a garin nan. In Allah.
A kaga na dan Ado, na dan Ado
Allah ya ƙara lafiya. Injiniya kake Sa'id Fanyamo.
haka. Salamu alaikum.
Ai neman ka nake yi. Ka san na je Yaryasa, na je unguwar ɗan tsoho. Yanzu nan ma da ka doguwa nake, neman ka nake ta yi. Ina ganin cewa gaskiya ba abin da zan gaya wa Allah sai dai godiya. A matsayin ka na kai injiniya Sa'idu Fanya ba abin da za mu ce maka sai godiya. Ka kula mana da ayyuka, aiki yanzu ka ga ruwa ya zo ƙauyen mu.
Ya zo. Nefa ba mu da matsalar ta. Hanya ba mu da matsalar ta. Ko ina yanzu daidai ne mutane yanzu asibitocin nan kaga noma. Na ce to ba abin da zan ce in ban ga Alasan Ado Doguwa ba dan Ado, to na ganka zance ya ɓaci. Na ce to zan zo in ma godiya irin abin alkhairin da kuke mana na alheri ana gani matan aure da yara duka ƙananan yara ɗan Ado, 'yan matasa 'yan Ado, dattijai ɗan Ado, kowa zancen sa ake.
Ba matsala insha
Ni ne na ce to zan zo in ma godiya. Kaga yanzu mukaman nan na yanzu ka duba kaga yariman daɗin kowa fa. Sarkin yaƙi ne fa yanzu na burin burin. In ka tafi can wancan jihar ma shi ne fa yanzu kaga shi ne fa wai dallatin kan giwa. Sarautar wata garin wasu aka ɗauka aka bai.
Wato idan kana nema na za ka sha wuya.
Gaskiya ne.
Saboda idan Allah ya sa garin Allah ya waye daga mazaɓu na Tudun Wada da mazaɓun Doguwa duk sai na karaɗe su tsaf, domin shine amanan da shi Alasan Ado Doguwa ya ɗora In zagaya in ga aikin da ya faru, in ga aikin da ake yi, in ga 'yar matsala, in ga ko duk wani abu da ka sani.
Allah.
Alasan Ado Doguwa ya cancanci a jinjina masa, kuma ya cancanci a.